Hukumomi a ƙasar Nijar sun sanar da cewa sun yaye wasu ɗalibai wanda suka samu horo na musamman a fannin yaƙi na zamani. Sun sanar da cewa wannan mataki suna ɗaukar shi ne domin ƙara inganta tsaro da kuma ƙwarewar sojojin na ƙasar Nijar. Abin da yau shirin namu zai tattaunawa kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan rana, ranar Juma'a, wadda ta yi daidai 3 ga watan Afrilu na shekara ta 2026 da muke a ciki. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, a yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi tsaro a ƙasar Nijar. A babban birnin Yamai na ƙasar Nijar, an gudanar da wani muhimmin biki mai cike da tarihi da alfahari a ranar 1 ga watan Afrilun shekara ta 2026. Ministan tsaron ƙasar Nijar, Janar Salifou Mody ne ya jagoranci bikin ƙaddamar da ɗalibai na rukuni na 22 na makarantar horar da jami'an soja ta Epopan, inda aka gabatar da su a gaban tutar ƙasa. Wannan rukuni mai suna Promotion Chef de Escadron ya bambanta da sauran saboda haɗin kan ƙasashe guda tara, wanda ɗalibai daga ƙasashen tara na Afirka sun ka halarci, ciki har da Benin, Burkina Faso, Kamaru da Senegal. Inda ministan ya yi jawabi a wajen gabatar da wannan taro. A jawabin nasa, Janar Salifou Mody ya bayyana cewa wannan rana ba ƙarshen tafiya ba ce, illa dai farkon wata babbar hanya ta aikin soja mai cike da ƙalubale da ɗaukaka. Ya ƙara da cewa wannan mataki yana nuna kun cancanci jagoranci ta fuskar jiki, hankali, ɗabi'a, amma ku sani gaba ɗaya wannan hanya tana buƙatar jajircewa, gaskiya da ƙwazo. Ya kuma tunatar da su mahimmancin tutar ƙasa, yana mai cewa daga yau kuna da alhakin kare wannan tuta a kowane lokaci, ko da hakan zai kai ga sadaukar da rayukanku. A yayin bikin an kuma karrama jaruman sojoji da suka rasa rayukansu a wajen kare ƙasa, tare da waɗanda ke ci gaba da aikin tsaro a wurare daban-daban na faɗin ƙasar. Tun da farko, kwamandan makarantar Epopan, Laftanar Colonel Abdulaziz Ali, ya bayyana cewa wannan rukuni ya sha bamban domin kashi 98 cikin 100 na ɗaliban sun fito ne daga cikin rukunin tsaro na Nijar kamar sojoji, 'yan sanda da kuma soja a ɓangaren Garde Nationale. Ya ƙara da cewa sun kammala horo na farko yanayi mai wahala na yaƙin zamani, inda aka koya musu dabaru, al'adu da ƙa'idojin aikin soja. A ƙarshe ya tunatar da su cewa dole ne su zama abin koyi wajen gaskiya, jarumta, ƙwarewa, biyayya da kuma kishin ƙasa. Muna fatan Allah ya ci gaba da kare mana ƙasarmu, ya kuma ba jami'an tsaronmu kariya a duk inda suka shiga. Ya ba ƙasarmu zaman lafiya, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Kar ku manta, idan wannan zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna ma bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku bayyana mana ra'ayinku a cikin commentar. Mun gode, sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.